لبيك اللهم لبيك،
لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك،
لبيك لا
Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ba'd. Masu kallon mu a wannan tasha da kuma sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ga mu da wani babban kamu da muka yi na wani babban bako wanda shike shine shugaban kwamitin gudanarwa na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina, kuma gogaggen ma'aikacin hukumar alhazai kusan shekara 30 ana abu ɗaya, kuma Bunin Katsina, Alhaji Salisu Ado Shinkafi. Nan kai dai muna maka barka da samun damar wannan kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, alhamdulillah.
To insha Allah tattaunawar ta za ta ɗauki wani bigire mai faɗi ƙwarai da gaske, tunda abin da ya shafi tafiyar da alhazai da kuma abin da ya shafi kyautata da jin daɗin su a cikin wannan aiki da ake cikin yi na wannan shekara ta aikin hajji na 2019 ko kuma na 1440 a hijira. Don kai dai bari mu fara tun daga farko. Kasancewarka gogaggen ma'aikaci a wannan hidima na shekaru kusan 30 kamar da na ce, na tabbata da san saba da irin yadda kuke gudanar da abin a wannan shekara kuma da irin nasarorin da za a samu kamar da zamu je daga farko. Shin wani irin shirye-shirye aka yi tun daga farko na ɗauko alhazan nan da kuma taho da su daga gida Najeriya har zuwa wani ƙasa tamu?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A shirye-shiryen da muka yi na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina suna da dama. Farko, da ni da ED da wasu members na management mun zo wannan ƙasa kusan sau uku domin mu tabbatar da cewa na daidai mun zo wurin sa hannu na yarjejeniya na yadda za a gudanar da aikin hajji a wannan shekara. Na biyu, mun dawo kan maganan tattaunawa da masu ba da wurin sauka. Na uku, an dawo wurin sa hannu cikin yarjejeniyar yadda za a biya ko kuma za su ba da gidaje da kuma yadda National Hajj Commission za ta biya su. Manufa an sa yadda kuɗin za su kasance, kuɗin accommodation, kuɗin transport, duk wata hidima da duk wata hidima da za a yi ma alhaji a nan ƙasa shine aka tattara suka haɗa suka hiddo kuɗin aikin hajji na wannan shekara. Shikenan, bayan mun koma kuma dama shi babban darakta da ma'aikatansa sun riga sun gama shirye-shirye na yadda za a tura ma gwamnati a faɗi mata report na yadda za a gabatar da aikin hajji da kuma wasu duk abubuwan da ake nema daga hannun gwamnati. Da kuma cikin jin daɗi, shi mai girma gwamna da ya ga wayannan abubuwan da ake nema ya ba da, ya yarje masu, ya ba da dama a bayar da duk wani abin da ake nema na fuskar kuɗin da za a yi amfani da su. Daga nan aka zo ana ta ansa kuɗin aikin hajji, aka faɗi yadda kuɗin aikin hajji yake a jihar baki ɗaya. Aka yi shiyoyi daban-daban guda bakwai: Funtuwa, Malumfashi, Dutsin-Ma, Katsina, Kankiya, Mani. Ina ganin su ne shiyoyin da muke da su na inda ake biyan kuɗin aikin hajji. Bayan gama na ana ta tara kuɗin nan ana ta tura ma National Hajj Commission, domin tun da na fara aikin har zuwa yau ba inda hukumar jin daɗin alhazai ta jiha za ta rage kuɗi a wurinta. Da ta anshi kuɗi Za ta aika ma National Hajj Commission, shine tabbacin cewa alhaji ya biya, domin kuɗin su ne kuma ake turo wa nan wurin, nan ƙasa. Don aka yi haka, an tabbatar da cewa alhaji ya gama duk, sai da ɗan in lokacin tashi ya taho, lokacin za a fara ɗauko jigila, to a lokacin ne da za a yi maganar biza. Da biza sai an tattara an kai Kano mu samu biza. A halin yanzu biza kan teburin shugaban mai kwamfuta ɗinmu yake gurzata, yana ba kowane alhaji. Amma ya danganta ga shin alhajin nan an tabbatar da ya biya kuɗin nan cikakku, kuma sunan shi ya zo nan ƙasar, an maida sunan shi ya yarda, kuma akwai wurin da zai zauna, akwai masauki, akwai transport, akwai duk hidimomin da za a yi, ya riga ya biya. To shikenan, sai su aiko cewa ya samu biza, sai a gurza a yi downloading ake cewa, sai a downloading ɗinta a hada da passport ɗinta. An gama wannan duka, sai maganan ɗau jigila alhazai zuwa ƙasa mai tsarki. In an tuna, a wannan shekara Najeriya baki ɗaya ta haɗu a Katsina, inda aka yi tada jirgi na farko wanda ya ɗauko alhazai tun ran 10 ga wata July. Tun daga nan ake ta jigila har zuwa lokacin da aka rufe a filin jiragen saman Sarki Abdulaziz a nan Saudi Arabia. To gashi mun zo mun sauka, yawancinmu dukkan alhajin Katsina ya sauka Madina ne, ya je wannan ɓangaren na farko na zama Madina, kwana 8 ne, kwana 5 ne, kwana nawa ne ya yi su. Kuma mun dawo Maka, yanzu ga munan Maka. An yi Arfa, mun fita mun je Muna, mun kwana wani shekara mun ta Arafat. Daga Arafat mun zo Muzdalifa, daga Muzdalifa an yi jifa ta ɗaya, ta biyu, ta uku ma don an ƙare. Yanzu har jirgi na biyu na koma a gida ya mai da alhazai kusan mutum 1000 da wani abu zuwa Katsina inda muka taso. To so fa daga nan zan tsaya, sai kuma in saurare ka.
Na. Turan kai dai muna godiya ga Allah da wannan nasara da aka samu zuwa yanzu. Can baya kayi maganar hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa da kuma shi hukumai na ƙasar Saudiya da kuma abin da ya shafi kamfanin jirgi da kai ɗauko alhazai. Wannan alaƙa tsakanin ku da ita hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa da kuma ita ƙasar Saudiya da shi kamfanin Max da ke ɗauko alhazanmu, yaya za ka ce take wajen taimaka muku wajen tabbatar cewa wannan aiki ya tafi daidai?
To gaskiya duka dama ai aikin ba zai tafi daidai ba sai in duk waɗannan da kaza na sun haɗa wuri guda, sun haɗa kai, sun amince ma juna, sun yi aiki tsakani da Allah, to shine za a ci nasara. A Hajj Commission dama ita ce hukuma wadda ta Najeriya wadda take wakiltar dukkan jihohin Najeriya a wannan ƙasa. Saboda haka duk wani hudda da za a yi da Najeriya, da wannan hukuma ake yi tsakanin a Najeriya da wannan ƙasa. Ka gani? So ita kuma hukuman jirgin sama ta Max Air, sai muka yi sa'a cewa mai wannan hukuma ta wannan kamfani daga Katsina yake, ɗan Katsina ne gaba da baya. Saboda haka, saboda kishin Katsinan ma ita ce farkon abin da ya sa ya Allah ya ba shi dama ya fara jigilan aikin jirage na sama, wanda ya ba shi dama ya jigila alhazan jihar Katsina da ma na sauran jihohi a Najeriya. Saboda haka dangantakanmu duka tana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma muna fata wannan dangantaka da ke tsakaninmu da commission, da ita commission da ita da Saudi Arabia, domin Duk ita ke wakiltar mu. Mu kuma dangantakar mu da Max Air da Hajj Commission, mu kuɗin nan lahiya lau muke, muna jin daɗin juna, muna hulɗa daidai wa daida yadda kowane haɗin kai yake kawowa. To wannan shine amsar da zan baka na maganan relationship na tsakanin Max Air, National Hajj Commission da mu jihar Katsina.
Na'am. Ranka dai, abin da ya shafi masauki da abinci da harkokin kiwon lafiya da matuƙar muhimmanci ga rayuwa ta alhaji bayan ya baro ƙasar shi zuwa ƙasa mai tsarki. Kasancewa kada cikin wannan tsari, wani ci gaba kake ganin ana samu a jihar Katsina, musamman alhazansu a cikin wannan shekaru, musamman in ka kwatanta abin da ke faruwa a baya da kuma yanzu abin da ake ciki?
Wato ai abun in ni nake faɗi sai a ce kamar son kai ne. In ni nake faɗi sai a ce ma son kai ne, domin tsarin da alhazai ke ko jin daɗin alhazai da suke samu a jihar Katsina ya wuce misali. Babu jin daɗin da ya fi in za a taho gwamnati ta tattaro malamai waɗanda za su faɗakan ma alhazai ya za su gudanar da ibadarsu. Wannan shine babban jin daɗi ga alhazan jihar Katsina tun da gwamnatin Aminu Bello Masari ta hau har zuwa yanzu, abin da ake masu kenan. Akwai masu wa'azi na jiha, akwai masu wa'azi na ƙaramar hukuma. Wannan shine babban jin daɗi ni a wurina. Na biyun shi kuma, in ka zo za ka iska accommodation ɗinka. Na tabbata babu wani alhajin da zai ce wannan masauki bai kai irin inda yake kwanciya ba a gidan shi, in ma bai fi ba. Na uku, sai kuma gashi an rage ma alhazai kashe kuɗi ko kuma ƙaƙani kayi, domin da sai ka iska alhaji da ya taho da 800 ɗin shi, dala 800, ita ce abinci, ita ce komai da komai, ita ce tsaraba da sauransu. To yau an sauke musu wannan nauyin na maganan abinci. Ana ba da abinci da safe, ana badawa da daddare. To kaga sauran kuɗin su za su iya ɗan samu su na rana. Abin da ya sa ma kila ba a ba da na ranar da ana expecting cewa yawancin alhazai na haram, shi yasa ba a ƙago a ba da na rana ba. Amma biyun nan, da na safe da na dare, ko da yaushe ana ba da shi. Kuma kuɗin nan shaida ne na cewa ana ba da abinci. Fortunately kuma su masu yin abincin, to me, suna iyaka ƙoƙarinsu, sai dai baka iya ma ɗan adam. Wani zai ji daɗin abinci, wani kuma tunda bai saba da shi ba sai ya ƙorafi. Ƙorafin sai a ɗan gyara haka haka dai ake tafiya. Su kansu alhazan sai a gode masu albarka da suke yarda da abin da ke zo masu. Domin tunda in duk mun za mu yi complain, kaga ba nasara kenan, kuma ba abun ba zai tafi daidai ba. To Allah ya sa wayanda ake tahowa da su, in ma akwai wanda ba su gane ba, akwai wanda suka fahimta, sai su fahimtar da juna. Shi yasa muke zaune lafiya. Abin jin daɗin, ko da yaushe muka taho muna samun haɗin kai da su kansu alhazan, muna zaune lafiya da su. Da duk abin da ya faru kuma mukan je mu ba su bayani kuma su gamsu. In ka tuna ma, da kai muka kewaye gidajen alhazan nan. Na daidai muka gaishe su ma dai tukun. Sannan na biyu, Amirul Haji ya yi tunani cewa ya kamata mu tuna da ƙasanmu, halin da muke ciki na ƙaƙanikaye na wannan bala'o'i da ke addaban ba kamar jihar Katsina a yanzu da ƙasa baki ɗaya. Muka bi su baki ɗaya, muka faɗa masu su fita don Allah don Annabi su taimaka ma kansu, domin in sun yi addu'a kansu ka taimaka ma, domin daga iyaye sai mata sai 'ya'ya sai jikoki sai 'yan uwa su ke cikin Katsina da muka baro. Domin kuma Allah ya ba mu dama ga mu ga Kaba, hedikwatar roƙo. To shine Cikin jin daɗi muka bi su, muka koya masu, kuma suka amince, kuma suka yi ta tafiya suna wannan addu'a, Allah shi karɓa mana.
To ranka yadda, a matsayinka na shugaban kwamitin gudanarwa na ita wannan hukuma, Alhaji kan ce kuɗin shi biya. To kina Alhaji ya biya, babu wani tallafi da gwamnati ke sa cikin wani harka ne koko?
Yau ai tallafin ma yanzu na gama faɗi maka.
Na'am.
Kaga dai abin da ya same shi a game da lafiya, ai ba shi bai biya ba.
Na'am.
Wa'azin da ake mashi bai biya ba.
Na'am.
Duk gwamnati ta ɗauki abin nan da welfare ɗin shi da sanin da komai, duk wani rayuwar shi. Dama hakkin gwamnati ne ta bayar da wannan. To kuma gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin shugabancin Alhaji Aminu Bello Masari ta bayyana komai.
Na'am.
Kuma ta ba da kuɗi.
Na'am.
Sai dai ɗan adam baka iya mai. Hatta ma sai da aka bi su da tallafin riyal 300 uku bayan an dawo an Arfa.
Na'am.
An dawo nan Makka. Kowane alhajin Katsina sai da aka ba shi riyal 300. Domin in ma ya kashe wayancan ya ɗan samu ya ririta har ya ta gida.
Na'am.
Ai kaga wannan babban tallafi ne. Ba kowace gwamnati ta Najeriya, ta jihohin arewa ko ma Najeriya baki da ta iya wannan ƙoƙarin ba in banda gwamnatin Aminu Bello Masari.
Na'am. To tsakanin kwamitin ka na gudanarwa da kuma shi ko kuma ma'aikata na board, ya za mu ci alaƙa take wanda ya jawo wani nasarori ake samu?
To ai haɗin kai ya jawo haka. Muna haɗa kanmu daidai, kuma suna sauraron mu, kuma suna bin dokokin da muka ce a yi cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Ba wanda in ni yau na nuna ni ne mai mulki to ba za a bi ni ba sosai. Amma in na haka na ƙasa ƙasa da kaina, kamar yadda kake jawabi, in ka ƙasƙantar da kanka sai Allah ya taimake ka. To sai mu yi haka, sai mu haɗu da su, su su ba da gudunmawa, mu ma ba da gudunmawa. Shi yasa aikin yake tafiya yadda ya kamata. Kuma muna fata ya ta tafiya haka ba tare da an samu problem ba.
To daga tahowa ya zuwa yau, ranka ya daɗe, akwai wasu ƙalubalen da aka samu ko tafiya haka take babu samɓar, babu wata matsala?
Ai babu wani abin da za a ce tafiya ba ƙalubale. Wato gaskiya ƙalubalen da muka fi samu shine 'yan majamala. Majamala visa.
Su ne majamala visa?
Yawwa. Wato da muka taho da last in jirgi na ƙarshe da ya sauka Madina, to mutanenmu da za mu taho nan wurin. Da muka taho sai aka ce aka juya aka kaɗa aka raya ba inda za mu iya sa mutum 150. Muka Amirul Hajji da ni da shi muka yi ma gwamna magana. Ga fa matsalar da ta dame mu. Muna son ka ba mu dama mu sama mu wa'annan wuri. Ya ce ya yarda. Ya ba mu dama. Ni na rubuta takarda ga wani kamfani na Zain Group cewa su ba mu wurin mutum 150, kuma suka ba mu. Muka sa mutane, muka samu lafiya, muka samu zaman lafiya. Sai wani gida inda mata suke, su kuma gida lafiya lau yake. To amma saboda yawan mata da kuma yadda ake amfani da lifta, bayan za a yi lifta ta tafi daidai, tunda za a ɗibga mata kaya yadda aka ce za ta ɗauka, a ce sai ta ɗauka, ta yi tsaye a murɗa a murɗa, nan ma mun samu problem. Har sai da Wazaratul Hajji ta zo ta ce ko dai mai gidan ya gyara ko ita ta gyara. Sannan aka gyara wannan lifta. Har yanzu dai da ta fara aiki, saboda abin da ake mata ba za ta zauna lafiya ba. Nan ma mun samu challenge da wannan na gida nan. To shi yasa na ce maka bai yiwuwa a yi bari a kwashe baki ɗaya. Dole duk abin da kake tafiya wani lokaci za ka samu ƙorafin ko kuma challenge na ba wannan, ba kaza, ba kaza. In ma ka tafi 100%, ai sai ka tambayi kanka ya abin ya faru. Duk wanda ya ce maka ya samu abu 100 bisa 100, yana nan kamar bai kuskure. Kaga yayi ɗaya.
Wanda ya ce bai kuskure. A hidima irin wannan ta jama'a a ƙare ta ba challenges, no, ban san dai inda aka samu wannan ba. So kaji irin challenges ɗin da muka samu, kuma da mujamala visa ɗin da nake gaya maka su suka ja mana. Da muka bi muka bi muka yi muka shirya kwamiti ya binciki dalilin da ya sa aka samu over ɗin, shine muka gano, aka yi lissafi cewa duk abin da aka yi allocating ma Rufaka ta ba da accommodation, abin da aka yi ma aka ba Zen Group ba alhazai accommodation daidai nan ba sun bayar. To sai ga 150 sama, sai aka gane cewa wato akwai mutane daga cikinmu wayanda dama suna da wannan sana'a ta kawo alhazai, suna kawo alhazai ba tare da izinin kowa ba. Su ke ja mana wannan majamalar visa, su ne ke ja mana wannan problem. Kaji mutanen da muka sani suna kawowa suna nan, ba za mu haɗe muku ba sai mun haɗe ma gwamna, sannan shi ke da ikon hukunta su, because wannan approval ɗin da ya bamu na wannan 150 ɗin, ai kaga biya za a yi. Tunda ko biya za a yi, mu kuma mun bi sarali, mun ga komi mu a wurinmu ya tafi daidai. Domin me? Kamar yadda ya ce maka, kamfanin wannan kamfani da aka ba shi lamba kaza ya ba da accommodation na wayannan, wancan ma yadda aka ba shi ya bada. To kaga ai mu, as far as Pilgrims World is concerned, we are okay. To amma ga wani extra burden ya zo ma Pilgrims Welfare Board. We have to seek approval from His Excellency ya ba mu dama, ya ba mu, shine muka ɗau wayannan. Kaga yanzu kuɗin da zai biya, really ba alhazan jihar Katsina zai biya ba face waɗanda bona fide pilgrims, ba su ne za a biya mu wannan ba. A'a, alhazai ne na mujamala na daga waje, waɗanda su da suka je suka sayi ticket ɗinsu ko bizar su, ba su biya accommodation da sauransu ba. Saboda haka sun san cewa za a suna ai ana iya jefa su wuri guda. Kuma mun sami experiences da yawa. Ɗaya daga irin mutanen, gaskiya ba zan faɗi maka sunayensu ba tun da mun za mu ba His Excellency, sai ya zo yana ce ma ED, da Allah ka taimaka min a samun mutane kaza wuri kaza. Wani kuma ba a faɗi mai ba, a faɗi man ba, ba mu sani ba, sun zo sun su shige, ba mu ma san su ba.
Ba mu sa ba ko ya roƙa ai ba mu.
To kaji.
Kenan in na fahimci shugaban wannan kwamiti, matsaloli ne wanda kusan ba ita hukuma ta jawo su ba, wasu ne daga can suka jawo su. To yanzu wani shiri hukuma take na magance irin wannan a shekara mai zuwa?
Na daidai, kaga mun muna da report wanda za mu ba mai girma gwamna. To ba mu da wani hujjar yin wani abu sai abin da ya ce. Daga nan ne zai ce mu ga direction ɗin da za mu nufa. To in muka tunda mun ba da report, ai kaga dole sai mun tsaya mun ji me ya faɗa, sannan mu ɗauki matakan. Muna da shawarwarin yadda za mu ba da su, yadda za a ɗau matakai da mun fara tattaunawa da mu da management, mun fara tattauna irin wannan. Kuma mu a niyyar mu ma wannan kar ta faru, amma sai da ta faru. Saboda mun ɗauki matakan da kada a same su ɗin, saboda mun san akwai su. Komin duk yadda aka juya sai wani ya sauko maka irin wannan. Ni ban san dalili ba. Wasu suna making money da su.
Hanyar samun kuɗi.
Hanyar samun kuɗi ce, amma a hankali za mu warware in Allah ya yarda.
To yanzu ranka da wani kira gare ka ga su abokan aiki, musamman su management da kuma su kansu alhazai ake wani hidima kansu, na su ƙara fahimta abin da hukuma take don tabbatar cewa an samu wani aiki cikin kwanciyar hankali?
Wato kiran da zan yi ga su dai alhazai, su zama a koda yaushe masu biyayya, masu haƙuri. In suka yi haƙuri, suka yi biyayya, suka bi duk dokar da aka ba su, to komai zo a yi lafiya a ƙare lafiya. Management dama na faɗi maka, mu kanmu haɗa yake, ba mu da problem, sai dai wani yana hangen kila akwai problem.
Amma mu da muka sani mun san ba mu da shi. Ba mu da wani problem. Yana shawarta ta, ina shawarta shi. Ai shi shine management. Ni kuma ni ne board. To yana consulting dina, ni ma in na ga wasu abubuwa ina cewa idi zo. Kaji, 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 kaji. Saboda haka muna tafiya daidai. Ba mu yi ma kowa saba takalmi. Ka san daga inda aka samu saba takalmi na ake saba.
Gaskiya ne.
To mu dai ina ganin dai ni dai ba yi man saba takalmin ba.
Na'am.
A kai ko an maka ai kai ƙarami ne sai a take ka.
To ranka ya daɗe, yanzu kusan komai ana tafiya tsarin ci gaba na gudanar da abubuwa kan yanar gizo.
Eh.
Wani ƙoƙari wannan hukuma take na ƙara inganta shirye-shiryen da ayyukanta ta hanyar tafiya kan da zamani?
To ai yanzu duk abin da muke yi kan shi muke yi.
Na'am. Na'am.
Kan yanan gizo-gizo.
Na'am.
Ai na ce maka ɗazun cikin ba da ansa, na ce maka visa nan ake download ɗinta.
Na'am.
With all the technology, information technology da ke around, da shi muke amfani. Ba ta da mutum yanzu ya tafi Abuja. Ba yin abu manually yanzu. Digital ɗin nan da kuka ce Hajj an Pilgrims Welfare Board ta Katsina da shi take amfani. Amma akwai room of improvement. Wasu wuraren za mu gyaggyara mu ga komai ya tafi daidai da zamani insha Allah. In ma suna neman wasu kayan aiki ne, idan sun faɗa mana a board meeting, za mu amince a tura mu gwamna ya ba da wannan abubuwa. Dan gwamna duk abin da aka kai mai daga Pilgrims Welfare Board tamka ka ɗauka kawai ya yarda. Babu abin da zai ce meye wannan, baya ma tambaya. Kaji.
Wato kenan tsakanin gwamnati da ita hukuma ba a samun wani abu da za a ce yana kawo cikas kan bukatu.
To me zai kawo shi?
Na'am.
Ba wani cikas, ba mu da wani cikas. Mu dai mun ce akwai wani cikas ko an hana mu aiki ko an gurgunta da mu, gaskiya ba mu kyauta ba. Domin duk abin da ake ma hukuma na yadda za ta tafiyar da aikinta, mai girma gwamna Aminu Bello Masari yana wadatar da Katsina State of Pilgrims Welfare Board. Lokaci.
To a ƙarshe, wani kalmomi gare ka wani kake tunanin ya kamata jama'a su sani?
A abubuwan da ke gare ni shine, insha Allahu, yadda muka fara tahowa daga gida haka dai za mu koma. Kowane jirgi kowa ya shigo, kowane jirgi ka shigo shi za ka koma. Kuma mun tsaya haka ɗin.
Na'am.
Shi ma Amir Alhaji ya dage a haka.
Na'am.
Mu ma da muke tare da shi mun dage a haka. Sai dai in ka je ka samo abun ka can waje, to ba mu iya hana ka.
Na'am.
Akwai da ka je airlines ka waƙa ka sa mu abun ka sai zai mu taimaka maka ka tahi. In ka tahi ka sa an ba mu daman wani ya matso ya wuce.
Na'am.
So kuma ina fatan jama'a alhazan mu duka, kamar ɗazunan na gaya maka, babu ka abin da ya fi haƙuri. In kai haƙuri ka sa cewa za ka taho aikin haji, a lokacin za ka taho baka ce sai rana kaza zan koma ba. Amma yanzu da ka zo nan wurin sai ka ce kana son ka koma gida. Why? A sa haƙuri. To a sa haƙuri. Kuma na uku, alhazai kamar yadda muka bi su gidajensu muka yi musu bayani cewa dan Allah da Annabi su tuna da abin da ke faruwa a Katsina daga Najeriya baki ɗaya. Bala'o'in da ke faruwa. Don Allah, kamar yadda muka roƙa a yi addu'a nan, don Allah muna ƙara tuni a je a yi ta addu'a a samu maslaha da jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya.
Ka ji mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.